Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa. Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu na Zauren Dimokuraɗiyya. Shirin Zauren Dimokuraɗiyya shiri ne dai da yake tattauna batutuwa na da ya shafi siyasa na cikin gida, har ma wani lokaci har ma mu tsallaka ƙetare. Sannan kuma mukan gayyato muku 'yan takarkaru da masana masu fashin baƙi akan al'amuran da ya shafi siyasa da kuma waɗanda suke kan kujeru. A don haka shirin namu ta waiwaye ne don ganin batutuwan da suke yawo akan kafafen sada zumunta dangane da maganar nan na ɗan takarar shugaban ƙarƙashin jam'iyyar APC mai suna Bola Ahmed Tinubu, na cewa idan Allah ya bashi nasara zai yaye ma al'ummar ƙasar nan talaucin da suke fama da shi. Sannan kuma bai daɗa gaskata hakan ba, ya ce zai iya bakin ƙoƙarin shi ya ga lallai cewa kowa ya koma kamar da, ya samu jin daɗi. A don haka yau muke gayyato abokin aikina domin mu tattauna wannan batu na wannan ɗan takarar shugaban ƙasa. Baya ga nan, za mu aika muku da lambobin waya da kuma shafukanmu da muke gudanar da waɗannan al'amura domin faɗan albarkacin bakinku. Ku biyo mu domin jin yadda firar tamu za ta kasance tare da ni Zainab Idris zan gabatar muku.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.
To, masu kallo za su so su san sunanka.
To, masu kallon mu, suna na Sha'ibu Abdullahi, ni ne daraktan sashen shirye-shirye da labarai na Dimokuraɗiyya TV.
To, masha Allah, Malam Sha'ibu, ka dai ji batun da shi wannan ɗan takara ya yi na shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ya ce zai tabbatar da cewa ya yaye ma jama'ar ƙasar nan talaucin da suke fama da shi, sannan kuma in Allah ya yarda zai yi ƙoƙarin ya mai da kowa kamar yadda yake a da. Ya kake ganin wannan lafazi nashi?
Eh to, batu ne na siyasa ai, kuma kakarta ake. Kuma ɗan takara ne wanda yake yana da baki. To sai dai inda ya burge ni, a yadda ya nuna cewa ba zai ba da 100% assurance na maganan da ya yi ba. Amma matsayin shi na ɗan takara, ta iya yiwuwa yana iya kafa reference da irin ci gaban da ya kawo a jihar ta Lagos da ke kudu na lokacin da yake gwamna a matsayin shi na shekara 8. Ya yi gwamna kuma ya taka rawar gani sosai, musamman wajen ɗaga tattalin arzikin jihar da buɗe damarmaki na shigar da masu zuba hannun jari da sauransu. Ta yiwu ya iya kafa hujja ne da haka. Mafi yawanci kuma a ɓangaren siyasa, duk inda aka je, babban hujja da ake kafawa sai a ce ai ya gina jihar Lagos, ya yi ƙoƙari a jihar Lagos. Ta iya yiwuwa da wannan reference ɗin ya kafa har ya cika bakin cewa zai iya wanzar da samun kuɗaɗe a tsakanin al'umma, kuma sai dai ya ce bai ba da 100% assurance.
Gaskiya.
Eh, wannan shi ne kawai.
Eh to, kaga saboda irin waɗannan maganganun, shi ma fa a gwamnatin baya da shi muka yi amfani muka yi da yaƙinin cewa za mu samu duka waɗannan abubuwa su warware. To ya kake gani?
Eh to, in kika duba gwamnatin baya, ba zan ce ta yi ba za ta ba, ni dai a wajena baya ba fallasa. Amma akwai negligence a gwamnatin nan gaskiya da muke a ciki. Menene nake cewa akwai negligence? Akwai, ya zan sa shi ne da Hausa, akwai rashin mayar da hankali sosai wajen bibiya. To ita gwamnati na wannan gwamnatin da ake ciki, rashin bibiya ne problem ɗinta. Kuma da yadda aka dinga cika baki tun a farkon gwamnatin kafin kamawa gwamnati, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce idan ya shigo zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To duk da dai shi ma ya yi ƙorafin cewa inda ya tunanin zai samu ƙasar ba haka ya same ta ba. To ai ba dama shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai yi tunanin yadda ya bar gwamnati a wancan lokacin su PTF da sauransu, da kuma yadda yake hasashen ta a gidajen abin da talabijin da rediyo da sauran jaridu, zai expecting ya same ta haka ba. Ai kafin nan Ya soki tsohuwar gwamnati da cewa an wawura kuɗaɗe, an ɓata ɓangaren tattalin arziki, man fetur ya yi ƙasa, babu ilimi, ba waye. To ya zaka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da muƙarraban shi ku riƙa expecting za ku zo ku tadda da gwamnati take?
Tunda kuma daman tun a baya ka riga ka fahimci cewa an riga an kashe waɗannan Dole idan ka zo za ka yi tunanin cewa to yaya za a yi ka gyara wannan.
Fine, kin gane me nake nufi? Fine, shine.
Da wannan shirin za ka shigo.
Haka ne.
Ba kuma ka cika baki na wani alƙawura da Wani abubuwa da masu 'yan takarkarinmu da ba su ganewa shi ne lokacin da suke yaƙin neman zaɓe za su so su ta cewa za mu yi maganin yadda aka yi kaza aka yi kaza.
Kin gane.
To maimakon idan suka shiga su fuskanci wannan, a'a, su kuma in suka shiga sai su fito da wani sabon tsari, ga wancan fa matsala ba a magance shi ba, sai kuma ga wani su kuma sun ɗauko. To ya za a yi?
Abin da baki gane ba, Malama Zainab, akwai governmental policy, kowa da irin tsarin shi. Yanzu ke yanda za ki kalli ɓangaren program ɗinki daban a matsayin ki ta 'yar jarida, yanda ni zan kalli ɓangaren program ɗina daban. Wani ɗan jaridan ɗaukan hoto ne, wani ɗan jaridan karanta labarai ne, wani ɗan jaridan editing bidiyo ne mai magana da bidiyo mai tsayawa. To haka tsarin yake. Kowace gwamnati idan ta zo, su waye suka cincida ta ta zama gwamnati farko, da su za a fara ba. Kuma ba kowace sabuwar gwamnati ba ce za ta zo ta ɗora bisa tsohuwar gwamnati, musamman idan aka ce mai adawa ce ta karɓa. Kin gane me ake miki magana? Kuma mafi yawanci kashi 100 da 'yan siyasa suke ɗauka alƙawura yayin yaƙin neman zaɓe, ba na tunanin ana yin 25 zuwa 30 a ciki. To duk wa'innan abubuwan suna daga ciki. A matsayina na shugaban ƙasa an zaɓe ni, idan na zo, mai gwamnatin baya ta yi, wanne ne nake ganin yayi daidai, sai in tsakura a fara da shi. Ni kuma dama wani tsare-tsare da shi na zo in written, a rubuce, sai in yi tabulin, in gayyaci waɗanda nake ganin zan naɗa, in yi naɗe-naɗe na, sai a zo a ɗora a gani ya za a cimma gaba. Amma ba a fara haka. Farko in ka hau gwamnati wai sai ka fara ya za ka kama na baya.
To kaga a dan haka shi yasa shi ma wannan ɗan takarar ya ce ba wai ya tabbatar ba ne 100% yana da yaƙinin zai janye wannan, zai dai iya bakin ƙoƙarin.
Ai abin da yasa kika ji yana magana abu ɗaya ne zuwa biyu. Na yi imanin cewa shi gogaggen ɗan siyasa ne, haka ne, kuma zai shigo ne gwamnati ta iya yiwa in ya lashe zaɓe a jam'iyyar APC, ai APC ce ta yi, Buhari kuma mutumin shi ne, abokin shi ne, zaki tunanin zai zo ce kaza kaza ne. Amma gogewar shi da irin wayen shi na iya magana, ai kin ga sai da ya shigo ciki ya ja baya, sai ya ce zai yi, amma baya so ya bada 100% assurance na alƙawuran da ya ɗauka, amma zai iya yi. Kin gane yadda tsarin?
To masu bibiyan mu, kuna da jin yadda tattaunawa mu take kasancewa. Kada ku manta za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryen mu a shafukan mu ta sada zumunta na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sai kuma shafin mu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa ƙasa ƙasa.
Barkamu da dawowa. To sannan kuma Malam Sha'aibu, yanzu kuma akwai wani zance da yake ta yawo a kafafen sada zumunta da gidajen rediyo kan cewa ita kanta ƙungiyar INEC na ƙasa ta ce lalle lalle ta yi haɗin gwiwa da ƙungiyoyi da dama da su jami'an tsaro ne da dai masu dai ruwa da tsaki akan haka, don ganin cewa sun magance siyan ƙuri'u da ake yi, sun tabbatar da cewa za su tabbace su tsaya tsayin daka lalle su tabbatar su ga an yi zaɓe sahihiyar zaɓe ingantacciya. To kuma sai mutane suna ta faɗin cewa sun fa daɗe da jin haka. Yau za a ce gobe, duk shekara in za a yi zaɓe abin da suke cewa kenan. To ya kake ganin
Eh to, gaskiya a tsarin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, tsarin da aka ɗauko bana gaskiya ya sha bamban da saura.
Kar fa ka manta duk shekara haka ake cewa.
Ai duk shekaran da ake cewa, me ake cewa? Za a ingantaccen zaɓe ake cewa, ai mai nagarta ko? To ai ba faɗin mai nagartan ba, waɗanne tsare-tsare, terms and wani conditions aka ɗauko na ganin cewa an yi ingantaccen zaɓe sahihi shine.
A shekarun baya Malam Sha'aibu, kar ka manta har fa wasu kwamfutoci aka zo da su aka ce za su tantance hannun mutane.
Tsaya ki ji mana. To tsaya. Yanzu da ba dan ana zaɓe sahihi ba, Buhari ya isa ya ci zaɓe ne? Kin ga an samu ɗan sauyi ko ɗan yaya ne. Jam'iyyar adawa fa ta zo ta kada mai ci wanda ta shekara 16 a kai. Yanzu kina ganin idan tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya ce bai yadda ba, ya ce a sa kofi a ɗauko mai Buhari a riƙe mai shi, kina ganin ba za a zauna lafiya ba? Turanci za a yi ta yi. Amma ana tabbatarwa ya faɗi zaɓe, number one abin da ya fara ya kira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce na taya ka murna. Ya goge dukkan shakku.
Kuma dukkan waɗansu wanda za su bashi shawara ka danna zaɓen da ya goge su, ya kama kanshi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, farko idan kika duba, gwamnan babban banki Godwin Emefiele ya ce tsarin nan na takaita yawon kuɗaɗe a hannun mutane da tsarin sauya launin kuɗi duk yana daga ciki ne da haɗin gwiwa da sabon tsarin tabbatar da sahihin zaɓe, saboda a kauda kuɗaɗe a hannun 'yan siyasa, siye-siyen ƙuri'a da sauransu. One. Number two kuma, ita hukumar zaɓen da mai zaman kanta ƙasa INEC ta yi shelar cewa waɗannan 'yan siyasan da ke siyan katin zaɓe 2,000 ko kuma sama da haka ko ƙasa da haka a ƙauyaku a hannun mata da masu kaɗa ƙuri'a daidai yake da siyan takardar tsere. Ko dai ka sai banza ko kuma zaɓen ma ba zai yi ba. Ya za a zo katin zaɓe Zainab ce a jiki kawai a galado ya zo zai jira katin zaɓe? Duk wannan policy ne, kuma ba wani zaɓe ba ne wanda za a je a yi shi a cikin ɗaki. A rumfunan zaɓe da aka saba yin zaɓe za a yi. Kaga idan ɗan siyasa ya sai katin zaɓe 2,000 misali, ya sai katin zaɓe guda 100, kin ga ya sai 200,000 kenan. To yaushe za a zo a yi zaɓen? Shin hukumar INEC in ta tashi raba katin zaɓe za ta ce to shi Bola Ahmed Tinubu ɗan APC, to a ɗauki polling unit kaza a kai mai cikin gida ne a riƙa kaɗa ƙuri'a? Ai ba zai yi ba. Wanne yana daga cikin manya-manyan policies da aka kawo. Again, hukumar DSS ta faran kaya ta haɗa hannu da gwamnan babban banki, ta haɗa hannu da hukumar iya abin nan zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, suna bibiya sai manya-manyan 'yan siyasan nan wai wani salo za su bi ne. Shin akwai tsarin nan na ɗauko kuɗaɗe a siya zukatan masu kaɗa ƙuri'a? Akwai tsarin nan na ɗauko kuɗaɗe na sai katin abin nan da ƙuri'a? Sa'annan akwai wani tsari na raba farfaganda a gidajen rediyo sauransu. Ke jarida ce, na yi imanin cewa jaridar Dimokuraɗiyya jaridan ce wanda ba ta ɗauko ta farfaganda ta ɗan siyasa, sahihin labari mai doka da sauransu ake ɗauko a sa. Kin gane me yake muke magana? Dukkan waɗannan sabbin tsare-tsare ne wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ɗauko don ganin an tabbatar da sahihancin zaɓe da sauransu. Hukumar INEC tana wato tana shafa menene mai a baki ake cewa, amma bana, Malama Zainab, gaskiya tsakani da Allah, Muhammad Yakubu, ni na Mahmud Yakubu na yadda da sababbin tsare-tsaren da ya kawo. Zaɓe in ka ci zaɓe yanzu, ina da yaƙinin cewa to dangwala ma ƙuri'a kai ka ci zaɓe.
To masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Ga dai shi mun kwararo zance yana ta tahowa, ga shi kuma lokaci ya yi mana halinsa. A nan za mu tsaya, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, insha Allahu za mu kawo muku wani maudu'in da za mu tattauna a kan lamarin wannan zaɓe da idan ba ku manta ba, na ce muku kuna tare ne da tashar Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu ta sada zumunta, ko kuma ku tafka muhawara a shafukanmu ta sada zumunta na Facebook, YouTube da kuma Instagram, Dimokuraɗiyya TV, sai shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma abokin aiki na da ya sada mu da ku, Umar Muhammad, sai kuma ɗan uwana da muka tafka muhawara da shi, To muke cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Shaibu Abdullahi.
Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa. Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.